Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ilahul awwalin wal akhirin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-amin. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin. Amma ba'd, yan uwa masu kallon mu duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, ko barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan namu mai tarin albarka, shirin nan da muka yi mishi take da Halin Mutum Jarinsa. Shiri ne da muke fito da ɗabi'u da halaye na gari domin mu masu magana ko masu yin wannan shiri mu kwaikwaya, mu amfana, sannan kuma sauraron mu kuma ku amfana. Idan mai kallo bai manta ba, a zaman da ya gabata mun tike inda muke bayani akan rashin tausayi da rashin rahama ga dabbobi, sannan kuma da ba da misalai ga wa'insu mutane wanda suke da rahama ga dabbobi. Ga hadisi nan, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari cewa Allah tabaraka ta'ala ya gafarta ma karuwa saboda ta shayar da kare. Kare fa, ba dabban da ake ci ba, ba dabban da shari'a take so ba, kare ta shayar da shi ruwa, Allah ya gafarta mata karuwancin ta, ya sa ta aljanna. Akwai matan da kuma ta tsare kuliya, ta tsare mage har ta mutu bata bata abinci ba, Allah tabaraka ta'ala sa ta a wuta. Sai na ce a wannan zamanin ma ana samun masu tausayi. Na kawo misalin wata mata da na santa a birnin Makka, wanda idan ta fito wannan matar za ka ga kuliyoyi na binta. Akwai inda take zuba musu abinci. Wake ba ta kuɗin? Ya ake ta siyo? Za ta siyo abinci, kuma akwai abinci da ake sayarwa musamman a kanti na kuliyoyi da ake ba su. Kullum matan nan da safiya in na fito zan tafi aiki, ina ganin ta tana zuzzuba musu abinci, tana ba su. Sun santa, sun san kanshinta, suna hangenta. Ta sa niƙabi, ta sa hijabi, ta sa niƙabi, amma sun santa, sun gane ta. A guji za ga suna binta, ta je ta zuba musu can, ta zuba musu can, ta zuba musu can, tana bin anguwanni tana zuba musu. Sannan kuma na ga wani mutum, na hau motarsa, ɗan taba ne, mai shan taba. Kana ganin shi bakin shi yayi baki kirin, yana ƙaurin taba, motar shi tana ƙaurin taba. Amma da muka tsaya wurin traffic light, sai na ga ya fito ya ɗauko kuɗi daga cikin ajihun shi ya ba mai siyar da alkama. Ya sai alkama din a watsa wa tantabaru wannan alkama. Saboda haka wannan mutumin a zahirin shi za ka kama mutumin banza ne, amma Allah tabaraka ta'ala mishi tawfiki har ya datar da shi ya aikata ko kuma yake aikata irin wannan ayyuka na gari. To wannan ga dabbobi, wasu dabbobin ma an hana aje su, wasu dabbobin ba dabbobin da za a ci ba ne, amma ka duba yadda wanda ya tausaya musu Allah ya tausaya musu. Ina ga mutum? Dama shirin namu za mu yi bayani ne akan tausayawa mutane, musamman wanda suke ƙarƙashinka, musamman iyalanka, tun daga matanka zuwa 'ya'yanka. Duka wa'innan sharan fage muke muna matashiya kafin mu auka shirin. Saboda haka lallai malam, a wancan shirin an ƙare da hawaye da kuka saboda abin yana da tasiri sosai a zuciya. Ban samu abin da nake so na ɗauraya da ta'aliki da matashiya ko kuma a kan wannan kisoshin ba. Nake son dai in ƙara dawowa da abin nan ɗin. In ban manta ba, a wancan halakan ma ka ba mu labarin wani bawan Allah da yake zuba ma tsuntsaye abinci a garin Gombe, yana ba su abinci. Da ya rasu, safiyar da aka kai shi da yamma sai da tattabarun ko kuma tsuntsayen suka taru. Wannan duk ya samu kuka a wancan zaman da muka yi. Duka wa'innan ababen ina son malam a ƙara fitowa da su, a yi ma masu kallo bayani, saboda mu masu maganan mu ƙaru, su ma masu kallon insha Allah zai mana tasiri gaba ɗaya cikin zuciya. Bismillah.
Na'am. Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dakta, Allah ya maka albarka, Allah ya mana jagoranci.
Amin ya rabbal alamin.
Lallai a wancan tattaunawa din akwai misalai da muke kawowa, wanda ka kawo ƙarƙashin misalin wannan baiwar Allah da take Makka da kuma wannan mashayin taba da kuka haɗu da shi a cikin mota, direban taxi kenan ko?
Direban taxi.
Ga taba, an san taba sabo ce ta Ubangiji. Galibi a wajenmu Wanda ya dulmiya cikin sabo ne ma za ka samu yake zama ɗan taba galibi.
Ɗan taba Ɗan taba ko aure ba a cika bashi a cikin gidajen a gida mai mutunci ba za a bashi
Ana samu. Yawwa, a cikin society mu, a society mu. Ko da kuma a iyakanta a iya ita ya tsaya. Ko da iya ita ya tsaya baya wani abu.
Ba za a bashi aure.
Ba za a bashi aure ba. To wannan bawan Allah, ku duba alakansa da Ubangiji, ku duba yadda yake da wata alaka da Ubangiji. Wannan fa abin da ya bayyana mana ne.
Khabi'a.
Abin da ya fito mana ne na cewa ashe yana da wasu customers. Waɗannan customers din suna sai da alkama, kamar wanda ya saba shiga Makka zai sani, akwai bayan Allah da suna sai da alkama a bakin hanya. Wani alkaman ga wanda zai je harami ta zama ɗabi'a, ta zama al'ada, saboda haramin Makka da haramin Madina akwai tsuntsaye da suke zuwa cin albarkacin su ma guri mai albarka. Sai zaman suna da matattararsu. Sai zaman jama'a kuma a ce ga tsuntsu yake rayuwa a masallacin da ba a yi, a gurin da ba a yi irinsa ba a duniya, shine Makka, gurin da Ka'aba take. Mutane su ga albarkan da za su nema bayan na sallah da istighfari da ibada, tsuntsayen gurin a musu rahama, a kawo musu abinci. To shi yasa ake sayan wannan. To shi bawan Allah ne yana daga cikin wanda yanzu watakil in dai mutum zai tuka mota, a mafi ƙarancin shekarunsa shekara 18 ko?
Gaskiya ne.
To la'alla wannan ya yi wajen shekara 5 yana tuka mota, kaga kenan wannan ibadar watakil sama da shekara 5 Yana yin wannan ibada.
Gaskiya ne. Yana yi. Saboda da gani, kamar yadda na gaya maka, ya saba, sun san shi, kuma akwai wani kuɗi na musamman da yake warewa don ya yi wannan ibada da
Allahu akbar. Kenan a nan gurin, ya kai dan uwa, ka tabbata ka ware wata ibada, kar ka rena ta.
Khabi'a.
Kar ka rena ta, wacce kullum kana yin ta. Ka ga fa direban taxi ne, amma da akwai abin da yake warewa wanda za a ba wa tsuntsaye. Tsuntsu fa, tsuntsu. Duk fa yanzu maganar tausayin da muke fa, ba mu zo na mutane ba, muna maganar na tsuntsaye ne. Na ba da misalin wannan bawan Allah da ke garin Gombe wanda Allah ya masa rasuwa. Shi yamma in ta yi za ka zo ka samu tsuntsayensa suna jiransa. Sai Allah ya masa rasuwa. Wallahi ranar da aka kai shi da safe shine abin da ya tausayin ya saka mu kuka. Waɗanda suka zo zaman ta'aziyya, wallahi malam, aka ce musu ai tsuntsayen da ya saba, ana faɗan alkhairinsa, tsuntsayen da ya saba ciyarwa suna nan suna jiransa. Aka leƙa sai kuka ake yi, suna nan suna jira. Dole aka siyo gero, aka siyo kaza, aka zo aka watsa musu. Wasiya da aka yi akan ƴaƴansa shine cikin ibadunsa manya su yi ƙoƙari su riƙe wannan ibada ne.
Wa ma kana qaisan halku halku wahidin walakinahu bunyanu qaumin tahaddama.
Na'am.
Abin da nake son in kawo shine, wato misali, kar ka yadda in ka tashi mutuwa ka mutu kai kadai.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Wato in ka yi ƙoƙari in ka tashi mutuwa ba mutum ɗaya ya mutu ba. In na ce ba mutum ɗaya ya mutu ba, ya kasance wato in ka mutu Wato kaga mutane su ji mutuwarka.
Ji mutuwan. Tsuntsaye.
Saboda kila daga mutuwarka arzikin wasu ya tsaya kenan, ya dakata.
Allahu Allahu akbar.
Hakanan dabbobi su ma su san ka mutu.
Allahu akbar, Allahu akbar. Sannan a baya, a Disamba bai kuma
Ba wai a ce an huta, an huta da wannan da wane ya mutu ba.
Allahu, a ga gibin.
A Wallahi malam, duk da ba mu auka cikin magana akan rahama ga mutane ba, akwai wani abokina, mazaunin garin Abuja ne, ma'aikaci ne babba a federal.
A ga gibin mutuwa. Na'am.
Mutumin nan yana cikin mutane da nake ba da misali wurin alkhairi da kyauta da sadaka da na sani da taimaka ma marasu shi.
Allahu akbar.
To da ya rasu haka sai muka je masallacin ƙofar gidansu a garinsu, ba Abujan ba, a ainihin garinsu, mahaifar shi, muna wa'azi ni da abokaina. To wallahi wani sai da ya sa ni kuka a wurin.
Allahu akbar.
Ya faɗi wata magana a zahirinta kamar sabo ne, amma ta'athiri da tashin hankalin rabuwan shi da wannan mutumin da mutuwansa ya sa Ya ce, "Allah, ka ɗauke mun wani, Allah, wa ka bari ya bani?"
Ya sa yi wannan magana. Allahu akbar, Allahu akbar.
Ka ɗauke mun wane, ya Allah, wa ka bari ya bani? Wallahi malam, wannan maganar sai da ta sa na kuka.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ya ƴan uwa, wannan manyan saƙonni ne ga ana kawo su ne ga wanda Allah ya taimake shi ya zamana wannan ita ce sifarsa, ya ƙara gangame ta. Ga wanda ba ita ce sifarsa ba, Ya yi ƙoƙari ya koya, kuma koya wa kai ne.
ya koya.
Duk wanda ya tsara wa kansa, insha Allah dan abin da na samu na salary. Yanzu zan ba da wani misali da yake kunyata mutanenmu na ƙasar nan. Zaka ga ana zuwa a ce Qatar Foundation Ta zo tona borehole. Yanzu kwanan nan akwai wani bawan Allah a nan cikin Zariya yake. Dokta ne mai ƙoƙari, ba na so sai na kira sunansa kada ya zama tallata shi, tallatawa ne ko terere ne kai, afuwan. Wannan bawan Allah muna waya da shi, dan cikin Zariya ne. Ya ce, "Malam, foundation ɗinmu daga wata 3 dai a tsakani ta je ta tona borehole da sun kai borehole 800." Ba wai da dukiyarsu ba ne. Qatar Foundation ta sa nata, wannan foundation ta sa nata, wasu mayin Allah na gari daga Saudi Arabia sun turo nasu sun yi.
Ina masu kuɗinmu?
Ina kai kamar dai tukunna. To irin wannan mun samu wani wanda ya zo ya gina masallatai guda uku ko na makamancin haka da wasu kyautayi da yawa a ƙarƙashin wata foundation, shi ma a cikin garin Gombe. Sai wanda ya zo yake wannan ɗawainiyar, sai na ce, "Ni kan suwa masu aikin nan?" Sai ce min group ne na abokanai. Wa'annan group ɗin na abokanan ma'aikata ne duka a Saudiya. Salarin su ne duk ƙarshen farkon shekara za su yi taxing junansu. Duk salarin ka za ka ajiye riyal 1000 misali. Sai an shekara ana tarawa. Idan aka tara sai a fasa asusun, sai a duba a duniya wace ƙasa ce take da buƙata, wani lungu, sai a ce nan suna bukatan borehole, nan suna bukatan kaza, nan suna bukatan kaza. Da ya min bayanin su sai na samu ba su yi, in ka kasa mai kuɗin mu wani mutum ɗaya ka kasa shi guda 100, ɗayan su bai kai ya ɗau kashi 1 bisa 100 ba.
Ka san ashe abin a zuciya.
Amma zuciya Zuciya ce.
Abin a zuciya ne.
Zuciya ce.
Ba wai A ya mallaki Yawa.
Kwarai da gaske. Ba tarin yawanta ba ne. To saboda haka mutum Asusu suke yi.
Asusu suke yi.
Idan ka tsara wa kanka marasa ƙarfi nawa zaka taimaka, miskine nawa zaka taimaka, kuma sadaka da tafi kowace rahama ita ce sadaka ta ruwa.
Haka Annabi sallallahu alaihi
Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Borehole nawa ka shirya a wannan shekaran? Ka ce zan je ƙauye kaza na tura borehole kaza, zan je ƙauyen kaza. Akwai fa waɗanda da dabbobin su suke shan ruwan. Dabba ta gama sha ta cire kanta, dan adam ya zo ya ɗiba. Kai kuma kana cikin gari, na famfan gidanka ma baka iya sha sai ka sayi na gora. Na famfon gidanka ba za ka shafa. Akwai wanda 'ya'yansa suka zo wani gida, sun zo ziyara, sai aka samu sun ɗebi ruwan rijiya, sun ɗebi ruwan drum sun sha.
Sai da gora.
Ya riƙa faɗa, "Ina mamar, ya za a yi ki su sha wannan ruwan?" A lokacin da su kuma da wannan ruwan suke rayuwa. Su da wannan suke rayuwa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ina tausayinka da rahamarka da kake da wasu kuɗi reserve suke ajiye, baka san yadda za ka yi da su ba.
Malam, muna magana kan rahama da tausayin dabbobi, mun auka ba mu sani ba cikin Tausayin mutane.
Rahama da tausayin mutane. So mu dawo wannan babi din mu karasa shi.
To, mu je mu karasa mana.
Mu dawo wannan babin mu karasa. Wannan baiwar Allah ta ajiye kuliya, bata ciyar da ita ba har ta mutu ta shiga wuta. Wannan karuwar, duk da ƙazantan aiki da ta fada a ciki, Ga irin kabilan da ta shigo, shine Banu Isra'ila da suka yi wa Ubangiji ta'addanci.
Da kabilar da ta fito.
Ga abin da ta tausayawa shine mafi kaskancin dabba, shine kare. Amma Allah ya aiko wa annabi ya ce, "Ina labarta maka cewa na gina mata gida a aljanna, ita 'yar aljanna ce." Zunubinta, Ubangiji me zai cutar da zunubinta? Ba abin da zai cutar da duk duniya ma mu kafirce Ubangiji ba zai rage wa Ubangiji komai ba.
A'a, in ya Gaskiya ne.
Bai damu da abin nan ɗinmu ba.
Gaskiya ne.
Amma ya Allah yana son umarninsa da ya yi ka bi su. Ba shi yake nuna ya baka dama ka saba masa ba, amma wanda ya jarabtu da sabon Ubangiji, ka bi shi a hankali.
Baka san tsakanin shi da Ubangiji ba.
Baka san tsakaninsa da Ubangiji ba. Yawan ibadan mutum kar ta ruɗe ka, balle yawan ibadan kanka kar ta ruɗe ka, ka walakanta wanda kuma ya jarabtu da sabanin abin da kake yi. Yana da wasu abubuwa special da Ubangiji ya zaɓe shi a kai. Saboda haka kare, akwai ma hadisin da ya tabbata, shi ma wani mutum ne banda matar, duka hadisan suna Bukhari ne ai. Wanda matar shi kuma wani mutum ne ya zo shi ya ga kare yana ta lallagi. Shi ne ma hadisin da abin nan zuciyar kowa mai ɗanyar zuciya akwai tausayi, ana so a tausaya mata. Wannan bawan Allah ya gan shi ya akulu thara, karen yana cin laka, taɓo, tunda taɓo akwai ɗan ruwa ruwa a ciki, yana lasa ya ɗan ji danshi a harcensa. Sai ke cewa, "Wannan fa irin abin da na ji shi ya ji, yadda na ji shi ya shiga ya ɗauko masa ya bashi ruwa, Ubangiji ya gafarta masa." Wannan hadisin Ibn Hajar yake cewa wasu suna cewa hadisi ne guda ɗaya can da sunan karuwa da sunan namiji. Ibn Hajar ya ce daban ne, waccar karuwa ta yi ta shiga, shi kuma wannan mutum ne ya yi wa kare ya shiga aljanna.
Kuma wannan ke nuna cewa tunda ya maimaitu Tunda ya maimaitu kenan bai taƙaita kawai a wuri ɗaya ba.
Dukkan su Banu Isra'ila, dukkan su Banu Isra'ila.
Ana ba ku misali ne kuma 'ya'yan adam a wannan lokacin ku kwaikwaya.
Haka ne.
Ku tausaya ma dabbobi, sawun ko da ko dabbobin ba amfana ake yi da su ba, in dai suna da rai, suna da rayuwa, in kun tausaya musu, kun ciyar da su, za ku samu rahamar Ubangiji.
Haka ne. Gaskiya ne.
Tunda Allah tabaraka, Annabi sallallahu alaihi ya ce ku ji tausayin na ƙasa, na sama zai ji tausayin ku.
Jazakumullahu khairan. Akwai sako har yanzu wanda abun yana ta sosa min zuciya, ina ta tunaninsa ga masu kiwon kifi.
Na'am. To.
Masu kiwon kifi.
Shi kuma fa?
Kaga yanzu mai kaza, duk mai kiwon kaji dama ya san ƙarya ne ma ya bar su kwana 2 ba su ci abinci ba, ya sani ba zai ma yiwu ba. A trade ɗin karantarwar masu kiwon kaza babu wannan, amma a masu kiwon kifi, kifi idan ya rasa abinci ko uzuri ya sa ba abinci, za a iya tsallake kwana ɗaya, za a iya cire kwana ɗaya ba ba shi abinci, babu damuwa.
Na'am. To.
Amma akwai masu kiwon kifin da ni ina ganin azabtar da kifaye suke, anya ba za su shiga masifar su ma kamar na masu kuliyancan ba? Dan kifi za ka yi yin wata baka ba shi abinci ba kuma ba shi da matsala.
To me suke so? Ko mana?
Inda yana cikin ruwa. Ba abin da ya san yadda zai sha ruwa, amma kuma fa ba haka aka so ba.
To me zai ci? Okay.
Ba haka aka so ba. Za ka iya yin wata guda kifin ka na ruwa, irin masu wanda suke da concrete pond ne ko kuma abin nan earthen pond ne, baka ba su abinci ba, in dai kana canja musu ruwa.
To concrete phone, ina son ka gaya ma masu saurare irin yanayin.
Eh, abun kiwon kifi ko na abin nan ko na kankare da za a gina shi da blocks a plaste, a tara ruwan a sa kifin a ciki, ko kuma na tampol tarpaulin ɗin nan, irin tampol kato, ko kuma irin dam dam ɗin nan, ko kuma wanda aka tona a ƙasa. Ni wannan yana so samun rai, ina jin sa a raina. Duk da malamai masu kiwon kifin suna cewa a iya barin wani lokaci ba a ba kifi abinci ba. Shin don Allah masu malamai masu kiwon kifi su yi bincike, yana daga cikin azabtar da kifi ko baya ciki? In yana ciki, to shi ma a ɗau mataki na a daina faɗaɗa wannan, tunda babi ne yanzu na harkar dabbobi muke yi, na a yi musu rahama, rashin yi musu rahama zai iya kaiwa mutum wuta.
Haramun ne.
Na'am.
Gaskiya ne. Jama'a masu kallon mu, wannan gaba ɗaya mun yi matashiya ne game da rahamar addinin Musulunci. Mun yi bayani akan rahamar, yanayin rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ba mu san yadda rahamar take ba din tana da faɗi sosai, amma mun kawo misalai domin mu kusantar da tunanukan masu kallon mu zuwa gare ta. Muka yi bayani akan rahamar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko muka yi auka wurin rahamar talikai, musamman dabbobi. To shirin dama mun keɓance shi ne wato ga rahama ga iyalai. Mun ce iyalai, muna nufin wato 'ya'ya da mata wanda kuke rayuwa da su kullum, yau da kullum. Za ka rinka tausaya musu, kuma ya za ka tausaya musu? Me misalai ya Annabi sallallahu alaihi ya tsara wannan? Ya tabbata a hadisi, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bako. Hadisan suna da yawa, wasu sun zo da sigogi guda biyu, sigogi daban-daban kai. Wani an ambaci sunan Al'aqra ibn Habis, wani kuma ba ambaci suna ba, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune, sai wani balaraben ƙauye ya zo mishi. Sai wannan balaraben ƙauyen ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana sumbatar ɗaya daga cikin 'ya'yan shi ko jikokin shi, Alhassan ko Alhussein. Sai wannan balaraben ƙauyen yake cewa, mu ko ba ma haka. Su suna ganin kamar sumbatan yaro, ka sumbace shi, ka ɗauke shi a jiki, ka shaƙi ƙanshin shi ko wani abu, su suna ganin kamar bai yi daidai da manyan mutane ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, to awa amlik an naza Allahu rahmatu min qalbik?
Subhanallah.
To ya zan yi da kai in Allah ya tuge, bai ce an akhraja, zai ce naza, ya tuge, ya fisge tausayi daga cikin zuciyarka, ya zan yi da kai? Ai baya da zan yi da kai in Allah ya fige tausayi a cikin zuciyarka. Sannan Al'aqra bin Habis shi ya nassanta ma, ya ce ina da 'ya'ya 10 da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sumbaci Alhassan ko Alhussein.
Alhassan.
Sai Al'aqra bin Habis yake cewa ina da 'ya'ya 10 irin wannan, ya ce wallahi ban taba sumbatan ɗaya daga cikinsu ba.
Subhanallah.
Wai wannan duka ina son in kawo mana wato misali ne na rahama. Daga cikin misalai na rahama wato akwai sumbata. Kamar yanzu misali in an ce rahama da tausayi, akwai ba su abinci, akwai kula da su, sa su a makaranta, dinka musu tufafi, getta rayuwansu da sauransu.
Ɗauka. Wajenmu.
Daga cikin misalan rahama da tausayi kuma akwai hatta ka ɗauke su a jiki, ka sumbace su, ka sha ƙanshin jikinsu haka da sauransu.
To ina son kai tsaye, tun da mun yi matashiya doguwa akan rahama, kan mu auka cikin shirin.
Na'am.
Kuma na kawo hadisi. Malam, me zaka ce akan haka?
Tai. Ubangiji duk abin da zai cire maka, ƙa'ida ce. Duk abin da Ubangiji zai cire maka, to sai ya saka kishiyarsa a gurin. Idan Ubangiji ya cire maka fushi,
To, na gane.
sai ya saka maka rashin fushi.
Tausayi.
Ya sa maka tausayi.
Haƙuri.
Yawa, ya sa maka haƙuri.
Oh.
Idan Ubangiji ya cire maka ƙaiƙashewan zuciya, to sai ya saka maka sauƙin zuciya. To idan Ubangiji ya cire maka rahama da tausayi, to sai a sa maka shaƙiyanci da mugunta.
Subhanallah.
To duk wanda bai da tausayi, Ubangiji zai cire masa wannan tausayin, kuma za a saka a wajenta saɓaninsa. Duk wanda aka saka masa saɓaninta, to kuma ya halaka.
Fawailu lil qasiyati qulubuhum.
Wani qasiyati qulubuhum. Shi yasa la tunza'ur rahma illa min shaqiyyin.
Subhanallah.
Ba a cire tausayi.
Ji Annabi sallallahu alaihi
In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi Abu Dawud, hadisi ingantacce. Ba a cire rahama sai ga wanda dama an haramta masa, Marar arziki ne.
gaja ne, marar arziki ne.
Kenan babu rahama, to sai ka koma rashin rahama, sai ka koma cikin rashin mutunci. To kenan rahama aba ce ta wajiba da aka saka mana, musamman misali guda ɗaya da ka ɗauko cewa mu dawo da tausaya wa iyalai. Iyalai nan akwai 'ya'ya, akwai mata, akwai waɗanda ba kai ka haife su ba amma suna da jini da kai, akwai kuma waɗanda su na gefe ne. To mu fara kamar da ka fara mana da 'ya'ya ɗin, da iyaye, da iyaye, duka waɗannan iyalai ne. To fara daga 'ya'ya da shi dakta ya fara mana da hadisin Aisha, Allah ya kara mata yadda. Wani balarabin ƙauye ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yake gaya wa Annabi, ku yanzu 'ya'yanku har ma sumbantansu kuke? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, sai shi kafin ma Annabi ya bashi amsa, sai ka ce ai mu ba ma sumbantan 'ya'yanmu. Wannan al'ada ta Larabawa ya kawo cikin abubuwan da suke nuna rahamarsu. Kamar yanzu ne mu ce yanzu har ka iya ɗaukan ɗanka ka fita da shi waje, yanzu har ka ɗauki ɗanka ka ɗauke shi kana jijjiga shi, yanzu har uwarsa tana aiki yana kuka, kai ka iya ɗaukan ɗan ɗa? Ka sa akwai wanda ba sa ɗaukan 'ya'yansu ba.
Ba su
Akwai wanda uwar fa tana kicin, in ba a yi sa'a ba shi yasa ta je ta masa shayi, amma wallahi yarta tana kuka zai ce ni ka zo ki ɗauke min wannan 'yar, ba ka goya ta ba. Kar ka manta goya ta da za a yi an jefa cikin zafi za a shiga. Kamar haka ne fa. A ce yanzu ashe ku ma har ɗaukan 'ya'yan kuke, ko kuma wani ya zo gidanka, yanka da 'yarka kana ajiye da ita, kana ta wasa da ita, ya zo ya ce yanzu kai kana iya samun kana iya wasa da yaro ma?
Na gane.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallahi ba ni da aminci a kanka a gurin Ubangiji. An kusa, Ubangiji ya kusa ya cire maka rahama gaba ɗaya ya mai da kai mutumin banza in dai baka irin wannan aikin. Kamar mu fassara shi da haka.
Eh, kamar yana nuna cewa in mutum baya haka Ko kuma ma riga an cire.
za a cire masa. An ma riga an cire. Duk wanda baya haka yanzu fa ya shiga matsala, an cire maka rahama daga zuciyarka.
Baka ɗaukan ɗa.
In baka ɗaukan ɗa, baka jawo shi a jikinka lokacin da ya shiga damuwa, baka kusanto shi da shi, yaro ya shiga yana kuka wajenka, ka mayar da shi da bulala, ka ƙara masa kuka, baka san me ya same shi ba, baka san damuwar da ya shiga ba. Me irin wannan ba shi da rahama, za a cire masa rahama a zuciyarsa, kuma in an cire ta na duk wasu sauran abubuwan ma ba za a barka ka aikata.
To malam, me zaka ce game da waɗanda ba sa kula da bukatun 'ya'yansu?
Kamar wa'anne?
Musamman tun da abin da ya shafi ciyarwa da tufatarwa da sauransu.
Musamman a halin da muke ciki a yanzu, wallahi ala gafata malam, mu muke da guraren da za a zo mana tambayoyi, da za a zo a iso mana damuwoyi, a zo mana cewa ya za a yi.
Sosai. Sosai.
Malam, daga azumi, musamman cikin azumi, wallahi malam, matan da suka aiko takarda, akwai foundation da na san ana tallafa wa marayu, ana tallafa marasa ƙarfi. To sai an gama da marayu, waɗanda suka aiko suka ce malam, wani marayan ya fi mu zaman lafiya. Me ya faru? Uban ya gudu, ba mu san inda ya tafi ba. Wasu kuma wallahi matan su suke ciyar da mazajen.
An yi katon banza.
Katon banza. Matar wata kuma ta yi masa faɗa, kullum yana kwance a cikin gida, bai damu da tarbiyyar 'ya'yan ba, bai damu da cinsu ba, bai damu da shansu ba.
Kai, wani uban ma cewa aka yi shi zai iya fita ya je ya dan samo abin da zai zo, in ba a yi sa'a ba ma wallahi zai zo da abin yana ci a cikin gida, wallahi ba zai kula su ba. Wani ka gaya min a wani layi zaka saka shi? In har wanda baya sumbantan 'ya'yansa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an cire masa rahama a zuciyarsa, ya zama shaƙi. Shaƙi ana nufin dan wuta. Ina ga wanda ciyar da su ma baya yi? Ina ga wanda shi zai ci ya bar su kwana da yunwa? Ina ga wanda ko ya ba su ko kar ya ba su, ko da muƙaddara ma hali ne, lalura ce ta sa aka zo level da ba za a iya ba su ba, amma fa babu magana ta gari, magana mai kyau da za a yi wa iyalan, a fita a watsar da su. A cikin su akwai 'ya'yansa da shi ya haife su.
Subhanallah. Allah tabaraka ta'ala ya shirya da mu. Yan uwa masu kallon mu, a ƙarshen wannan shiri muna dai bayani ne akan rahama da tausayi ga iyalai. Kai tsaye muka fada, za ka samu misali wanda ba sa yanzu fa hadisi kawai guda ɗaya muka karanta, hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake gaya ma wanda baya sumbantan 'ya'yansa cewa Allah ya tugi rahama a cikin zuciyarsa. To ina ga wanda baya kula da abin da za su ci, baya kula da abin da za su sha, ba zai sa su a makaranta ba, kuma ya yi ta haihuwansu kamar 'ya'yan bera, bai damu da tarbiyyansu ba.
Subhanallah.
Kaga wannan lallai yana kan hadari. Yan uwa masu kallon mu, ina ganin zancen yana da faɗi sosai. Idan muka buɗa shi za a ce mana lokacin ya ƙare. Ina ganin to kafin a ce mun lokacin ya ƙare, ya kamata mu dakata a nan. Ni jagoran wannan shiri a yanzu, Abdulrahman Sani Yakubu, nake ma bakon shirin a ko da yaushe, Dr. Umar Garba Ibrahim Dokaji Gombe, nake maka godiya. Allah tabaraka ta'ala ya saka maka da alkhairi, ya kuma rubuta ladanka tafiyar da ka yi tun daga Gombe zuwa studio nan. Allah tabaraka ta'ala ya sa don shi muka yi gaba ɗaya, kuma ya rubuta ladan mu gaba ɗaya.
Taqabbal.
Za mu dakata a nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya haɗa mu a shiri na gaba, za mu ci gaba da muka tsaya. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.